Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar kullum, mai magana Isiyaku Magic, mai rubutun sharhin dambe, Director General Social Media, Damben Gargajiya Association of Nigeria, mai magana da yawun gidan damben jihar Kano. Sarkin yaƙin yi wa 'yan dambe nasiha akan a rage shaye-shaye. Kwanakin baya na yi wani bidiyo da yi trending akan wannan ciwo na Ramadan, surkulle ne ko kuma ciwon hannu ne. To wannan abu lallai ya tabbata da surkulle ne bisa dalilai da hujjoji da zan kawo yanzu. A wancan bidiyon na yi ƙoƙari in yi tawakali a bisa duk wanda aka ce maka yana kamanta, misali a ce ahalis sunna shine wanda aka fi ganiya. Na yi ƙoƙari in kasa yadda ɗan adam zai iya wannan abin. Na yi ta ƙoƙari ina kwane-kwane saboda kar ka nuna kaɗan ɗan adam ya isa wa mutum wani abin da Allah bai mai ba. To amma da na shiga cikin bincike da tambayoyi, sai na yadda cewa lalle a duniya ɗin ana yin asirin, kuma lalle a duniya ana yin surkullen. Amma ka yadda da abin ne kai tsaye shine mutum ƙarfin imani yake hanawa ka yadda da abin kai tsaye. To amma mu je mu duba maganganun Ramadan da ya yi a hirarsu da a Musbahu YouTube. Misali, kowa ya san Ramadan ya je Nijar lokacin ana tunanin ya warke, kuma a lokacin ɗin ya warke gaskiya. Ya je Nijar ya yi wajen wata 2 tare da shahararren ɗan kokawar nan na Nijar, Aibo. A hotunan da Ramadan ya turo mana, za ka gan shi gashi nan ya dage yana ta dukan abin nan da ake sawa, wanda za gan shi ana sa wani dunkulallen abu ne irin na Turai, ko kuma Aibo ya sa irin wannan abin da ake training da shi a hannu. Ramadan ɗin ya dage yana ta dukan abin, yana ta dukan abin. It means duk wanda ya ga wannan bidiyon zai yadda cewa Ramadan ya warke. Amma da Ramadan ya dawo daga Nijar, ya zo ya shiga fili, kuma ya tafi Sokoto damben gasa wanda kowa ya gani, daga hannun ya daki mutum, wallahi baya iya daga hannun ya daki mutum, baya iya daga hannun ya daki mutum, kai ba ma ya iya kai duka in dai ya shiga tsakiyar fili. To mu ɗauko abin da Ramadan ya faɗa. Ramadan ya ce a wannan hirar, ko a wannan hirar zai iya dukan bango, zai iya dukan duk wani abu, amma yayin da ya shigo gidan dambe kuma ya haura ya hau kan wannan arena ɗin inda ake dambe, to wallahi tallahi ba zai iya miƙa hannun shi da ke wani mutum ba. Amma in an ya sauko ko ya tafi stadium Sabon Gari ko ya tafi wani guri, zai dage ta duka kai, ko da bishiya ce ma zai dake ta. Amma in ya hawo kan wannan dandalin na arena, to wallahi ba zai iya miƙa hannun ba. In kuwa ya miƙa hannun, to sai kowa ya gane cewa Ramadan hannun da nashi bai warke ba. Saboda haka idan muka ɗauko wani abubuwan, ta tabbata surkulle aka yi wa Ramadan, ta tabbata surkulle aka yi wa Ramadan. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske, wancan bidiyo da ne na farko, mutane na duk duniya, ba Najeriya ba, ƙasashe kala-kala an kirawo ni a waya, ƙasashe kala-kala an kira Ramadan a waya, ƙasashe kala-kala sun tattauna akan matsalolin da wannan bidiyo na yayi. Sannan muna godiya da wata baiwa Allah wadda take zaune a Saudiya, wanda muka ga ta hasko ga ta nan a ɗakin Allah tana ɗawafi, tana "Ubangiji Allah ka ba Ramadan lafiya, Allah ka yi kaza kaza kaza." To wannan mata ita ma muna mata godiya. Sannan muna godiya ga duk wanda suka jajanta, wanda a dalilin wannan bidiyon har yanzu mutane suna tattauna, har yanzu wasu group group ɗin ma ana haɗa kuɗi, ana yin addu'a, ana yin abubuwa kala kala.
Akan wannan bawan Allah ya samu lafiya. Mun gode ƙwarai da gaskiya, Allah ya saka da alheri.